Yaya kaifiyar ta'awuzi take a cikin ainihin wato sunna? Yaya ne kuma malamai suka bi suka fassara ainihin wannan aya? Ma'ana wannan ta'awuzin, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sadda ka tashi shine ka ji ane a garinku, shine ka ji malamanka suna karantawa in kana sauraron kaset ɗin su Sudaisu ko Shuraim ko Jabir ko wane ne, duk wani mai karatu zaka ji a'udhu billahi minash shaitanir rajim yake karantawa. Sai malam ya ce wa hadha al-lafz huwa alladhi alaihi al-jumhur min al-ulama'i fi at-ta'awudhi. Mafi yawancin malamai wannan lafazi suka ainihin kawo in za a fara karatun Alqur'ani. Menene dalilin su? Li'annahu lafzu kitabillahi ta'ala, saboda shine lafazin littafin Allah Maɗaukaki. Ma'ana sun bi zahirin Alqur'ani kenan da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa fa'iza qara'ata alqur'ana fasta'iz billahi. To tunda aka ce maka fasta'iz, shine sai ka ce a'udhu billahi. Aka ce maka kuma mina shaitanir rajim, kai ma sai ka ce mina shaitanir rajim. Don haka sai suka kwaikwayi lafazin da ya zo a cikin Alkur'ani. Mafi yawancin malamai suka ce wannan shine lafazin ta'awuzi. Wa ruwiya an Ibn Mas'udin annahu qala, sai dai kuma an ruwaito daga Ibn Mas'udin, shi ya ce qultu a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Kun ji ta'awuzin Ibn Mas'ud. Ya ce faƙala linnabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce da ni, yabna ummi abd, ya kai ɗan gidan uwar bawa. Mun yi bayani a baya ko? Yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kamar yadda ka karanta ɗin nan, haka za a qara'ani Jibrilu, haka mala'ika Jibril ya koya mini, anil lauhil mahfuzi, daga ainihin lauhul mahfuz, anil qalami, daga ainihin alƙalamin nun wal qalami wa ma yasturuna. Wannan shine ainihin hadisin Abdullahi dan Mas'udin wanda a cikin shi ya bayyana kaifiya ainihin ta isti'aza. To sai dai wannan ainihin hadisi na Abdullahi dan Mas'ud da'ifi ne, ba shi da ainihin inganci. Abu na farko kenan dama daga abubuwan da na fara mana ishara akan zan yi mana bayani akan haka. Al-Imam al-Wahidi ya fitar da shi a cikin tafsirin shi da isnadi da'ifi. Abu na farko kenan. Arrabi, sai kuma mas'ala ta huɗu. Rawa Abu Dawud wa Ibn Maja fi sunanihima an Jubair ibn Mut'im annahu ra'a Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yusalli salatan. Abu Dawuda da Ibn Majah sun ruwaito hadisi a cikin littattafansu a sunan daga sahabi Jubairu dan Mut'im. Jubairu dan Mut'im ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana sallah. Qala Amr, Amr mai riwayar ainihin wato wannan hadisi, Amru dan Murra kenan, ya ce la adri ayya salatin hiya, ban san kowace sallah ba ce. Shi malamin nawa sahabi ya ce ya ga annabi yana. Faƙala, sai ya ce sai na ji annabi ya ce Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, alhamdulillahi kathira, thalathan, so uku annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa haka. Wa subhanallahi bukratan wa asila, nan kuma thalathan, shi ma so uku. Sai annabi ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min nafkhihi wa nafthihi wa hamzihi. Kun ji yadda ainihin wannan riwaya kuma ta zo daga sahabi Jubairu dan Mut'im ko? Qala Amr, Amr wanda ya ruwaito hadisin sai ya ce hamzuhu ɗin nan almu'uta, almu'uta ɗin nan shine tabuwar hankali, nau'i ne na hauka. Wa nafsuhu, sai nafsuhu kuma a shi'ir, ita ce waƙa wadda shaidan yake lalata ɗan adam ya sa shi ya zama mawaƙi, mawaƙin da har karatu zai gagara. Wa nafhuhu, nafhuhu kuma alkibru, shine ainihin wato girman kai, ya sa ka kaɓata ka zama mai ji da kai, mai girman kai. Wa qala Ibn Majah, a shi ko Ibn Majah mai littafin asali sai ce almu'uta ya'ni aljunun, wato yana nufin hauka shine almu'uta. Wan nafsu ɗin nan sai wan ko wan nafsu nafkhur rajuli min fihi min ghairi an yukhrija riquhu, wato mutum yayi wata busa haka ba tare da ya fitar da yawo ba. Wal kibru, al kibru kuma attih, ita ce ainihin wato ɗimuwa, mutum ya samu kanshi daga cikin ɗimuwa. To kun ji ainihin wannan lafazi kuma na ainihin wannan hadisi, wanda yake wannan lafazin Malamai suna inganta shi ne suna masu jingina shi da lafazin da asali ya inganta, wanda za mu zo mu same shi a yanzu gashi. Warawa Abu Dawud an Abi Sa'id al-Khudri qala, Abu Dawud ya ruwaito daga sahabi Abu Sa'id al-Khudri ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza qama min al-laili kabbara. Manzon Allah in ya miƙe sallar dare sai yayi kabbara. Thumma qala, sai ya ce, subhanaka Allahumma wa bihamdik, tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk. Kun ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake yi. Ya ce, tsarki da godiya sun tabbata gare ka ya Allah, sunanka ya yi albarka ya Allah, darajarka ta ɗaukaku, babu wani abin da ya cancanta da bauta in ba kai ba. Thumma yaqulu, sannan sai ya ce, la ilaha illallah thalathan, so uku annabi yakan faɗi haka. Thumma yaqulu, sannan sai ya ce, Allahu akbar kabira thalathan, so uku annabi yakan faɗi haka. Sai ya ce, a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, thumma yaqra'u. To wannan hadisi ne sahihi wanda malaman hadisi baki ɗaya sun tabbatar da cewa babu tantama, babu shakka dangane da ingancin shi. Jama'a, wannan ainihin hadisin shine abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin lafazin ta'awuzi. To ko ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da isnadi ingantacce a wajen sallah, Annabi yana karatu da wata kaifiya, wannan shine abin da malamai ba su ruwaito ba. Don haka malaman hadisi suka ce abin da ya fi dacewa shine lafazin ta'awuzin da aka samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana yi a cikin sallah a wajen karatu shine lafazin da ya dace a yi a wajen sallah, ko da ainihin ba sallah ɗin ake ba. Ma'ana kenan ko da ƙira'a Alƙur'ani za ka yi ko za ku karantar da yara ko makamantan haka, to irin wannan lafazin ta'awuzin shine ya dace, domin kawo shi a cikin sallah baya hana kuma a yi irin wannan yanayin a wajen ainihin sallah. Ina fatar an gane. To amma bari mu ƙarasa ainihin tattauna matsalolin da suka shafi kaifiya ta ta'awuzi. Sai Malam Qurtubi ya ce, warawa Sulaimanu ibn Salimin, Sulaimanu dan Salim ya ainihin ruwaito, yana daga ainihin wato cikin almajiran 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 Imamu Malik. An Ibn al-Qasim, daga ainihin Ibn al-Qasim, wato kaga almajirin almajirin Imamu Malik kenan ana, kuma ya yi karatu wurin Suhunun, shi kuma Suhunun almajirin ɗan Qasim ne. Don haka wannan ya yi karatu wurin Alqasim, a Ibn al-Qasim, ya yi karatu kuma ainihin wurin Suhunun. Rahimahullahu. Ibn al-Qasim wanda ka sani na Malikiya, wanda ya ruwaito Mudawwana ko, yake cewa anna listi'azata, isti'aza a ainihin karatun Alqur'ani ita ce mutum ya ce, a'udhu billahi al-azim, a'udhu billahi al-azim minash shaitanir rajim, inna Allaha huwa as-sami'ul alim, bismillahir rahmanir rahim. Kun ji lafazin ɗan Ƙasim shi kuma da ya zaɓa shine a'udhu billahi al-azim minash shaitanir rajim, inna Allaha huwa as-sami'ul alim. Lafazin shi kenan. Qala Ibn Atiyya, al-Imam Ibn Atiyya, wadda malamin tafsiri ne, jiya mun zo da littafin shi na tafsiri a nan, Al-Muharrarul Wajiz, a cikin ainihin juz'i na farko shafi na 58 ya ce, wa ammal muqri'una, amma makaranta, fa aktharu fi hadha min tabdili sifa fi ismillahi ta'ala wa fil jihati al-ukhra. Dangane da yanayin ta'awuzi, makaranta sun yawaita sauya siffofi mabambanta dangane da ɗibo sunayen Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda nan ka ji wannan ya ce a'udhu billahi al-azim ko, to akwai wanda zaka ji ya ce a'udhu billahi al-qawi. Duk akwai ire-iren waɗannan. Gashi sai yake cewa ka kauli ba'dihim, kamar yadda wasu makarantan suke cewa a'udhu billahi al-majid minash shaitanil marid, wato ina roƙon Allah mai girma ya tsare ni daga shaiɗan mai taurin kai. Wa nahwi hadha mimma la aqulu fihi, Ibnu Atiyya ya ce da dai wasu iri-iren ta'awuzi iri-iri waɗanda ni ba zan iya cewa ni'matul bid'atu ba, ba zan ce madalla da irin wannan ƙirƙirowar da suka yi ba, wala aqulu, kuma ba zan ce innahu la yajuzu, ni ba zan ce bai halatta ba, ni kuma ba zan ce wannan bid'a ce amma madalla da bid'ar ba. To me wannan magana take nufi? Ya tattara gaba ɗaya ya ture su gefe guda kenan. Ni dai ban ce bai halatta ba, na yadda bid'a ce, amma kuma ba zan ce madalla da wannan bid'ar ba. To kaga a fakaice yana nuni zuwa ga me? Zuwa ga cewa abin da ya dace kada a yi. To a gaskiya saboda Allah, kamar yadda na faɗi jama'a, ta'awuzi kaɗai da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kenan dangane da karatun Alƙur'ani da aka samu Annabi ne a cikin sallah. Sai malamai suka ce tunda a wajen sallah ba a samu wanda ya tabbata ba, domin da wancan hadisi na Abdullahi dan Mas'udin ya tabbata, to da ya yanke rikici gaba ɗaya. Amma tunda bai tabbata ba, to ka ɗauko lafazin da Annabi yake a wajen karatu a cikin sallah ka yi shi har a wajen sallah, ya fi maka natsuwa fiye da ka ainihin ɗauki wanda Annabi yake a cikin sallah ka yi a cikin sallah. In ka zo wajen sallah kuma ka ɗauki wanda bai inganta daga gare shi ba a ciki ko a waje. Don haka gwamma ka ɗauko wanda ya inganta a cikin sallah ka yi shi a ciki da wajen sallah ɗin. Ina fata an gane. To wannan ita ce fatawar da muke yi jama'a. Don haka gaskiya saboda Allah, da karatun Alƙur'anin mu a ciki ko a wajen sallah, da karantarwar da za mu yi wa 'ya'yanmu da matanmu da ɗalibanmu da sauransu, to abin da ya dace shine mu karantar da a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Idan kuma za ka iya da numfashi guda, ba laifi ba ne. Misali, a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, daidai ne. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.